آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina mana fatan alkhairi. Bayan sallamar musulunci da ta gabata, lallai dai za mu ci gaba ne da darussanmu da muke yi ƙarƙashin take na rukunin imani. Kuma a karatuttukanmu na baya mun yi bayanin rukunai guda biyar, duk da cewa ba mu kammala rukuni na biyar ɗin ba. Kuma muna bayani ne akan ni'imomi da gata da jin daɗi da walwala da shantakewa da hutawa wadda Allah ya tanada wa bayinsa a gidan aljanna sakamakon aikin da suka yi ta yi da imanin da suka yi a duniya. Ta gefe guda kuma matsaloli da fitina da azaba da wato tashin hankali da Allah ya tanada wa bayin da suka kafirce masa, su kuma sakamakon kafircewan da kuma ƙin imani da ƙin aiki da abubuwan da Allah ya yi umarnin a yi imani da su ko a yi aiki da su. Kuma su kafirai duk abin da aka musu a can gidan wuta jaza'an wifaqa, an musu adalci, ba zalunci, ba a ɗauko wani laifi na wani aka ƙara ɗora musu aka musu azaba a kansa ba. A'a, aikinsu ɗin nan shine aka musu sakamako gwargwadonsa. Yayin da shi kuma mumini da aka shigar da shi aljanna an ba shi sakamakon aikinsa kuma an masa ƙari, ya shiga cikin falalar Allah subhanahu wa ta'ala. A gidan aljanna akwai duk abin da rai ta yi sha'awa, duk abin da rai ran bawa ya yi sha'awa na jin daɗi da walwala akwai shi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranka ya yi sha'awa za ka same shi. Shi yasa wani lokaci ko wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da wani balaraben ƙauye, sai yake faɗan cewa a gidan aljanna akwai duk abin da rai ta yi sha'awa. Sai ya ce wani daga cikin mutane a ƙiyama zai yi sha'awan ya yi noma, sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa cikin lokaci kaɗan sai a sama masa gona a filinsa na gidan aljanna, sai ya yi shuka lokaci guda, sai ta girma a lokaci guda, sai ta gama bunƙasa ta kai girbi lokaci guda, an yi an gama. Abin da yake sha'awan ne gashi ya samu. Wancan balarabin yake cewa ina zaton wadda zai ce Allah ya bashi gun noma a lahira to zai zama ko ba ƙuraishe ne ko kuma ansari, ɗayan biyu, ko ƙuraishawa mutanen Makka da suke noma ko kuma ansar mutanen Madina da suke noma. Amma irin mu 'yan ƙauye wadda ba ƙuraishe ba ansari ba, ba za mu nemi wannan ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya yi dariya kan maganan wannan balarabin. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi. Me ke nunawa shine duk abin da ka nema, duk abin da ka yi sha'awa, duk abin da ka ce a kawo, za ka samu buƙatar ka a gidan aljanna. Ko da ko noma ne, ko da sallah ne, wani ya ce shi zai yi sallah, sai ya yi sallah, zai yi shi cikin nashuwa, annashuwa da daɗi da abinan. Gidan duniya shine gidan aiki, gidan taklifi, inda aka ɗora masa yayi wannan a matsayin ibada. To amma a can aljanna abin da maluma suke cewa aka abinan bayi suke yi na ayyukansu na duniya shine ambaton Allah, saboda ambaton shi ma ƙarin daɗi ne. Shi yasa kuma suke ce yana daga cikin falalan zikirin Allah har bayan an mutu, bayan an shiga aljanna ma abin da ke harshen 'yan aljanna shine alhamdulillah, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, da nau'ukan zikirorin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma wasu ayyuka na wahala, aikin hajji, sallah da sauransu, asali ba ɗora mutum ba. Amma in yayi sha'awan, shi yayi sha'awan yayi sallah wa Allah, Shikenan sai yayi. Yana da wannan dama ya ji daɗi da haka ɗin, kusantan ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. To dai dangane da aljanna kenan. A karatuttukanmu na baya, in ba a manta ba, za a ji mun yi ta bayanin nau'ukan abubuwan da ake jin daɗi da su a aljanna, wadda suka haɗa daga da asalin masaukin gidan da kuma girmansa. Har ma muka bayyana cewa mafi ƙarancin wadda zai samu gida a aljanna shine mutumin da ya zama na ƙarshen fita daga wuta. Ya zo a bashi, a masa gata, a bashi gida mai girma kamar duniya da kwatankwacin ta 10. Bayan a karon farko da ya zo jikin aljannan da aka ce je ka shiga aljanna, Allah ya ce masa je ka shiga aljanna, sai ya khayyala a kwakwalwansa, ya yi zaton ya gani a kwakwalwansa cewa kamar ta cika. Ya zo ya gaya wa Allah, Allah ya ce na ce ka je ka shiga. Daga ƙarshe aka ce to ka shiga aljanna kana da kamar duniya da kwatankwacin ta 10. Wannan shine wanda ya fi kowa ƙarancin gida da masauki a gidan aljanna. To mun yi bayanin irin masaukin da aka tanada wa mutane, mun yi bayanin irin abinci da ake ci a gidan aljanna, da abubuwan sha a gidan aljanna, da tufa na zinari da azurfa da lu'lu da alharir da sauransu na 'yan aljanna, da shimfiɗinsu da suke kwantawa a kai, da kuma mayafai da suke rufuwa. Haka kuma 'yan wuta su ma mun yi bayanin irin tufa da ake musu na wuta, da kuma irin abincin da suke ci a gidan wuta, irin su zaqqum, su ghislin, wala ta'amun illa min ghislin, da kuma irin abin shan su, ko ya zama ɗiwa ko kuma ruwan da in ya shiga ciki zai yayyanka hanji, bayan kuma ya tafashe, ya ƙone, ya toye fiska. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Da kuma inda Allah yake cewa za a ba su ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. To da abincinsu da abin shansu da irin tufansu na wuta da ake ɗinka musu, da kuma gidajen nasu da kuncin gidan, bayan kuma an sa mutum cikin sarƙa da sauransu. To dai duk waɗannan ma'anonin mun yi bayanin su a baya, muka ce kuma hikima a gaya wa mutane irin waɗannan abubuwan ana so ka yi imani da su a irin wannan sifar da ka ji su a Ƙur'ani. Na biyu kuma sai ka yi ƙoƙarin kusantan aljanna ɗin ta hanyar aikata ayyukan da suke kai bayi zuwa ga aljanna, sa'an nan ka kuma nisanci wato wuta ta hanyar nisantan ayyukan da suke kaiwa suke zama sanadin mutane su shiga wuta ɗin, wadda farkonsu dai shine kafircewa Allah da rashin imani da Allah da kuma ƙin bin annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo. To idan muka dubi waɗannan jin daɗi na ɓangaren 'yan aljanna da muka yi ishara zuwa gare su, za mu ga wadda muka faɗa a baya kusan jin daɗi ne da halittun Allah. Abubuwan da mutum zai ci, abubuwan da zai sha, abubuwan da zai kwanta a kai, abubuwan da zai rufu da su, shi gidan aljannan da benayensa da ɗakunansa da komi, duk waɗannan halittu ne na Allah. To akwai wani daɗin da ya fi wannan waɗan aljanna. Akwai kuma azaba da fitinar da ta fi waɗannan ciye-ciye da muka ambata cewa ɗan wuta zai ci su ghislin, su dari da sauransu. Akwai abin da ya fi wannan fitina, ya fi wannan bala'i, shine rashin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan dama da ya samu na ganin Allah ya fi komi ni'ima a wajensa. Nassoshin Alkur'ani da sunna sun tabbatar da wannan, wadda ita ce matsalar da za mu yi bayani a kanta a wannan darasin, kuma tana cikin wato al'imanu bil yawmil akhir, al'imanu bi ru'yatil mu'minina rabbahum fi daril akhirah wa hiya akbaru na'imin yahsulu lahum fi darin na'im. Dama dai gidan aljanna gidan ni'ima ne. To mafi girman ni'iman da za su samu a ciki, banda ɓangaren ciye-ciye da shaye-shaye da kuma biyan buƙata da mata da sauransu, banda wannan ɓangaren, mafi girman ni'ima da ya fi waɗannan ɗin gaba ɗaya, waɗannan in ka kalli wannan ni'ima ɗin za ka ma fahimci su ba komi ba ne, shine gani da bawa zai yi ga Ubangijinsa. Kuma nassoshi na shari'a, ayoyi da dama a cikin Alkur'ani sun muminai za su rabauta da wannan, yayin da hadisai da dama su ma sun nuna irin wannan ma'anar. Kai hadisai ma da suka yi magana akan cewa muminai za su ga Allah a kiyama, malamai Sun ce yawansu sun kai hadisai hadisi sun kai a kira su hadisi mutawatiri, wato hadisin da ya zo ta hanyoyi da yawa, wadda al'adance idan irin wadan adadin ya ruwaito hadisi na sahabbai ko na mutane, a al'adance irinsu ba za su haɗu su haɗa baki su yi ƙarya ba, saboda hadisan da suka ko sahabban da suka ruwaito shi ganin Allah subhanahu wa ta'ala sun kai sahabbai 27. Ibn al-Qayyim ya kawo hadisansu cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wadda littafi ne ya yi don ya zaburar da mutane zuwa ga gidan farin ciki, wato gidan aljanna. To anan da ya zo kan wannan ni'ima ɗin, ni'imar da Allah zai yi wa bayansa muminai na su gan shi, ya bayyana cewa hadisai ko kuma sahabbai da suka ruwaito hadisan ganin Allah subhanahu wa ta'ala yawansu ya kai sahabi mutum 27, kuma ya kawo hadisinsu ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma ya kawo athar daga tabi'ai da wanda suka biyo su da kyautatawa, tabi'u tabi'ina. Sa'an nan kuma ya hakaito ijma'i na maluma, wadda farko dai sahabbai su suka yi ijma'in da kuma maluman sunna bayansu. Daga cikin waɗannan nasoshi da suke nuna cewa za a ga Allah kuma ganin sa ɗin ni'ima ce mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, cewa a filin kiyama, afwan, a aljanna wasu fiskokin suna cikin nadara, suna cikin haske, saboda za su yi dubi zuwa ga ubangijinsu, saboda gani za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma faɗinsa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, lallai su kafirai a wannan yinin za a sa musu hijabi a katange su, ya zama ba su ga ubangijinsu ba. Imamu Shafi'i da ya karanta wannan ayan sai ya ce lamma hujiba ha'ula'i fi hali sakhat dalla ala anna almu'minina yarawnahu subhanahu wa ta'ala fi halin rida. Yayin da su masu laifi da masu sabawa Allah da mujrimai aka sa hijabi, aka sa ganuwa, aka sa katanga, aka katange ganin su gabarin ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama ba za su gan shi ba. To wannan kuma me yasa ba su gan shi ba? Saboda fushi da Allah ya musu. Wannan kuma na nuni cewa waɗanda Allah ya yarda da su, su kuma za su gan shi. Kaga wannan dalili ne na kiyasi, tare da cewa kuma akwai nassoshi ba ɗaya ba, ba biyu ba a cikin Alƙur'ani da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbatar da cewa muminai ɗin za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan muna da dalili na Ƙur'ani, muna da dalili na sunna, muna da dalili na ijma'i na sahabbai da kuma maluman sunna kan cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala a aljanna. Sa'an nan ga kuma ƙiyasi, tunda su waɗancan Allah ya yi fushi da su ne sai ya katange ya hana su ganinsa, to lallai su kuma wadda Allah ya yarda da su za su gan shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, lallai waɗanda suka kyautata aikin su za su samu alhusna aljanna, wa ziyada za su samu ƙari akan aljanna, za su samu aljanna, duk ni'imar da ke cikin aljanna wadda suka yi aiki managarci za su samu wannan ni'imar. Sa'an nan za su samu ƙari akan haka, ƙarin kuma shi ya fiye musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mai ake nufi da ziyadan nan a cikin hadisin sa da Imam Muslim ya ruwaito 297. Hadisin an samu shi daga Suhaib radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala ahlul jannati aljanna, in yan aljanna suka shiga gidan aljanna, Allah zai ce musu yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala turiduna shay'an azidukum. Kaga sun samu alhusna din, sun samu aljanna. Lillazina ahsanu, lalle wanda suka yi ihsan, wal ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara, suka yi sallan su da kyau, suka yi azumin su da kyau, suka yi hajjin su da kyau, suka yi dukkan ibadan da Allah ya nema su yi da kyau, suka kyautata imanin su da Allah, imanin su da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, kowace ibada suka yi ta da kyau, har ma ya zama koyaushe suna addu'a cewa ya Allah inni as'aluka shukrak wa husni ibadatik, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Suka yi ta kyautata aiki bayan sun roƙi Allah ya taimake su kan haka ɗin. To me suke da shi? Suna da alhusna, aljanna. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an aljanna suka shiga aljanna sai Allah ya ce da su, shin kuna son in ba ku wani abu a matsayin ƙari? Fa yaqulun, yan aljanna sai su ce, Muslim ne ruwaito shi, alam tubayyit wujuhana, ya Allah, shin baka haskaka fiskan mu ba? Ka riga ka haskaka fiskan mu, ka mana duk abin da ya kamata a mana. Dama kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Suna cikin rahamar Allah, suna cikin ni'imar Allah, za su dawoma a cikin ta. Sai ya Allah, ai ka fi haskaka fiskan mu, shikenan mun kan ka gama mana komi ya Allah subhanak. Alam tudkhilna aljanna wa tunjiyana wa tunjina minan nar? Alam tudkhilna aljanna wa tunjina minan nar? Allah ka tseratar da mu daga fadawa wuta, ya Allah ka shigar da mu aljanna, alhamdulillah mun gama komi. Qala fayakshifu alhijab, sai Allah ya yaye shamaki wadda shi ya hana a ganshi. Wani hadisin ya ce hijabuhun nur, shamaki da ya shamakance ganin mutane ga barin Allah subhanahu wa ta'ala shine haske. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hasken, la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, da hasken fiskan Allah zai halaka duk abin da Allah yake gani. Inda Allah ya yaye wannan hasken da ya mayar da shi shamaki, ya sa mutane ba sa iya ganin wannan hasken, ba sa iya ganin Allah saboda shamakin wannan hasken, to da Allah zai yaye shi, to da hasken fiskansa zai ƙone komi daga cikin halitta. Dama kuma Allahu nuru samawati wal ard. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbak? Fa qala nurun. Wa fi riwayatin ra'aitu nuran, na dai ga haske. Ya ga hasken shamakin nan bai ga Allah ba. To wannan hadisin yake ce sai Allah ya yaye wannan shamakin, fama u'tu shay'an ahabba ilaihim minan nazari ila rabbihim azza wa jal. Bayi za su zama duk abin da aka ba su a baya, an ba su aljanna da abin da ke cikinta na ciye-ciye da shaye-shaye da biyan buƙata da mata da ni'imomi da komi da walwala. Amma fama u'tu shay'an, ba a taba ba su wani abu ba wadda ahabba ilaihim yafi soyuwa zuwa gare su fiye da mai minan nazar ila rabbihim azza wa jalla. Kuma shine dama koyaushe bawa yake cewa wa as'aluka ladhata an-nazar ila wajhika al-karim wa shauqa ila liqa'ika fi ghairi darra'a mudirratin wala fitnatin mudilla. Ya Allah, ina roƙonka ka bani jin daɗi, as'aluka ladhata an-nazar, jin daɗin gani ila wajhika al-karim, in zama wadda za su rabauta da wannan daɗin. To dai ba wani daɗi da ɗan aljanna ya samu ko yake samu ko zai samu fiye da Ubangiji ya yaye shamakin da ke tsakaninsa da halittunsa, su halittunsa muminan su gan shi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da ba za ka sa hijabi ka shamakance su daga ganinka ba, saboda su dai mujrimai, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan, thumma tala hadhihi al-aya lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kaga kenan wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta sharhi ne da bayani da tafsirin wannan ayar. Menene ziyadan? Shine ganin Allah subhanahu wata'ala. Yaya kuma matsayin wannan ganin yake a wajensu? Wannan ni'imar ta fi kowace ni'ima da bawa ya ni'imta da ita in ba ganin Allah ɗin ba subhanahu wata'ala. Saboda duk sauran ni'imomin jin daɗin bawa ne da halittun Allah. Kayan ciye-ciye, kayan shaye-shaye, kayan auratayya da waye da suke cikin aljanna, dukkan su halittan Allah ne. So jin daɗin halitta da halitta bai kai jin daɗin halitta da ubangijin halitta ba. To dai kamar yadda da ambata hadisin nan lambansa 297 cikin Sahihu Muslim. Kuma banda waɗancan ayoyin wadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, da kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, da kuma faɗin Allah lillazina ahsanul husna wa ziyada. Akwai hadisai da yawa wato da suke nuna ganin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, da kuma cewa mumine za su gan shi, yayin da su kuma wato kafirai babbar azaba da fitina da tafi kowace azaba da za su samu ko suke samu a cikin wuta shine shamakin nan da Allah ya sa tsakaninsu da ganinsa, ya fi musu komi azaba. Cikin hadisai da suke nuna cewa za a ga Allah ɗin subhanahu wa ta'ala akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira da hadisin Jarir, tunda dai hadisan sahabbai kusan 27 ne suka ruwaito hadisin. Hadisin Abu Huraira yana cewa ya Rasulullah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Ubangijinmu a yinin kiyama? Tambaya ne wadih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tudaruna fil qamari laylatal badr? Qalu la ya Rasulullah. Qala fa hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahab? Qalu la ya Rasulullah. Qala fa innakum tarawnahu kadhalik. Hadithin Jarir kuma kunna julusan inda nabi sallallahu alaihi wasallam idh nazara ila al-qamari lailatal badr. Yace muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yini a dare na cikan hasken wata 13, 14, 15, cikin ɗaya daga cikin kwanaki ukun nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga idonsa ya kalli wata a wannan daren. Sai yake ce mana innakum satarawna rabbakum, lallai ku da sannu za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hadha al-qamar, kamar yadda kuke ganin wannan watan, la tudammuna fi ru'yatihi, ba sai kun yi addaimu, wato sashin ku ya cakuɗa da sashi, kun zo kuna cincirindo. Idan mutane suna so su ga wani abu ɗan ƙarami kamar jinjirin wata, ƙaramin abu ran ɗaya, za ga cewa in wani ya ce na gan shi gashi can, wani ya zo yana ƙoƙarin ɗaukan seti daga ganinsa, wannan ma ka ga ya zo, sai ka ga an samu cincirindo da cikowa da agu guda lokacin ganin wannan abin saboda ƙarancinsa. Har ma wani ba zai gan shi ba sai in an nuna masa. Wani haka lamarin zai wuce bai samu ya ga wannan jinjirin watan ba. To shin an zo ganin Allah subhanahu wata'ala sai an yi sashi ya cakuɗa da sashi? A'a, kamar yadda ake ganin wata ran 13, 14, babba baya buƙatan, matuƙar mutum yana da gani, yana da ido zai gan shi, kawai kana daga kanka sama za a gan shi. To haka Allah subhanahu wata'ala za a gan shi, ba kamar yadda ake ganin jinjirin wata ba. Malamai suke cewa nan tashbihu ru'yati bir ru'ya lal mar'i bil mar'i, ba ana kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisin ba yana kamanta Allah ne da wata ba. A'a, yana kamanta yadda ake ganin wata babbaran 13, 14 baya bukatan sai an yi cincirindo, to haka a ganin Allah shi ma baya bukatan sai an yi cincirindo. Wato yanayin ganin shine ake kamanta shi da yanayin ganin, ba kuma wadda ake gani wata ake kamanta shi da wadda ake gani Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya nuna yana daga cikin sabbuban da za su sa mutum ya ga Allah a kiyama shine yawaita na filfili, musamman kuma wato sallah kafin fitowan rana da kuma sallah gabanin wato kafin faduwar rana. Waɗannan nafilan suna taimakawa ko suna cikin sabubban da zai sa bawa ya ga Allah a kiyama. Yake cewa fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi, idan kuka samu daman kada a rinjaye ku wajen yin sallah gabanin fitowan rana, wa salatin qabla ghurubi shamsi, da kuma sallah kafin faduwar rana, faf'alu, to ku aikata. Wace sallah ce kafin fitowar rana, wacce ce kuma kafin wato ranar ta faɗi? Sallan asuba ana yin ta kafin rana ta fito, sallan la'asar ita kuma ana yin ta kafin rana ta faɗi. Ku yi ta a cikin jama'a, ku yi ta a yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a yi su. Dama kuma sallan asuba da sallan la'asar suna daga cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa suna da nauyi ga munafikai, suna da nauyi ga munafikai, ba sa yin su a cikin jama'a. Dama kuma su in sun zo sallah umuman suna yin su da kasala, wallahu alam. To dai hadisai da yawa su ne suke nuna cewa Za a ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ganinsa shine mafificin ni'ima da 'yan aljanna suka samu, yayin da kuma sa shamaki ga ganin Allah wa kafirai shine mafi girman azaban da ake musu. Ganin cewa a darussanmu na baya mun ambaci wato ni'imomi ne ko ni'imtuwar bayi da halittansa da halittan Allah a cikin aljanna, wato abubuwan ciye-ciye da shaye-shaye, ya kyautu a wannan darasin da muka gabatar mu yi bayanin cewa ni'imar da bayi za su samu dangane da ubangijinsu wajen ganinsa, wajen samun yardansa, wajen ya musu magana, ya fi waccar ni'ima. A nan za mu tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.